Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Duk abin da zaka faɗa akwai raqib, akwai atid, waɗanda suke rubuta. Wannan yana kula da abin da ya shafi ayyuka na alkhairi na lada, wannan yana kula da abin da ya shafi na sharri. Shi mai kula da ayyuka na ladan shi ne shugaba akan wannan. Ba zai rubuta zunubi ba don saboda rahamar Allah, sai ya tambaye shi, sai ya kai ya nemi izini tukuna. Mutum ya aikata zunubi, ba za a rubuta zunubin ba ya aikata ba, sai an samu wajen awa 6 hakan nan zuwa 7. Idan bai tuba ba, shi kenan sai a rubuta. In kuma ya tuba, sai a shafe, a mantar da mala'iku abin da suka rubuta. Ko kuma Allah subhanahu wata'ala kawai ba tare da ma ya ce ya tuban ba, ya gafarta masa. Ko kuma ayyuka na alkhairi da mutum yake yi sai su shafe munanan. Innal hasanati yuzhibuna sayyi'at, zalika dhikra lizakirin. Haƙiƙa kyawawan ayyuka ya kasance suna shafewa munana. Yuzhibuna sayyi'at, ittabi'il hasanat sayyi'ata tamhuha. In ka aikata mummuna, to maza ka yi kyakkyawa. Wannan kyakkyawan tamhuha, sai kai ta shafe wancan da kai. In ka.